Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Kamar yadda aka sani kuma na faɗa a cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community, insha Allahu zan yi bidiyo yadda ake rijistar MetaMask da kuma yadda ake saka extension na MetaMask a Mix Browser. Wannan da ita ce MetaMask. Idan baka da ita, ka je Play Store ka yi downloading ɗinta. Wannan ita ce Mix Browser. Idan baka da ita, ka je Play Store ka yi downloading ɗinta. Duba da yadda dukkan airdrop ɗin da muke kawowa a cikin wannan gida mai albarka, to kusan muna amfani da MetaMask ne da kuma Mix Browser. To kuma ita MetaMask ɗin nan dole sai tana cikin Mix Browser kuma sai ka extension nata. To mutane da yawa ba su san yadda za su yi extension na MetaMask a cikin Mix Browser ba. Shine muka ce to gaskiya ya kamata mu yi ƙoƙarta mu yi bidiyo ko da daɗi ko ba daɗi don mu gamsar da masoyanmu da mabiyanmu albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kamar yadda kake gani, idan baka da su za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store ka rubuta MetaMask kamar haka, za ka ganta ga ta nan gurin ta fito, sai ka taɓa ta. To wannan shine MetaMask, sai ka yi downloading ɗin shi. Ita kuma Mix Browser kamar yadda kake gani, ita ma za ka taɓa Mix Browser. So za ka taɓa Mix Browser, za ka ganta nan gurin, ga ta nan gurin Mix Browser. To ita ce wannan, sai ka yi downloading ɗinta. So bayan ka yi downloading ɗinta, to sai ka zo ka yi register MetaMask ɗinka. To ta yaya za ka yi register MetaMask ɗinka? Sai ka zo ka wannan, sai ka zo ka taɓa nan gurin kan MetaMask ɗin nan, sai ka taɓa kansa kamar haka. So bayan ka taɓa kansa kamar haka, za ka jira ya buɗe maka. So ban son bidiyon ya ɗan yi tsawo. Insha Allah za mu nuna muku har yadda za ka yi extension ɗin na MetaMask a cikin Mix Browser. To kamar yadda kake gani, za ka zo ka taɓa nan gurin, za ka zo ka taɓa nan gurin inda aka ce "Get started". Nan "Get started" ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa "Get started", sai ka zo nan gurin ka ce "Create a new wallet", sai ka taɓa. Wannan register MetaMask ɗin kenan. Sai ka ja sama, ka ja sama, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa "I agree" ɗin nan. To idan ka zo nan gurin zai sake cewa ka yarda da tsare-tsaren su da team ɗin da team condition ɗinsu, sai ka taɓa wannan good ɗin. So bayan ka taɓa sai ka ja daga farko har ƙarshe. So bayan ka ja haka zai nuna maka yauwa, sai ka taɓa nan gurin ka yarda da team conditions nasu. So bayan ka taɓa ya nuna maka green kamar haka, sai ka zo ka ja sama, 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 sai ka zo sai ka je ƙarshe. To zai nuna maka wannan accept ɗin, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi sai ka zo nan gurin ka saka password ɗinka. To yanzu mu bari mu sa namu. Bari mu sa namu password ɗin. Bari mu sa tarkace, tarkace 123, sai mu sa wannan. Aha. Tarkace 123. Wai wannan misalin password ne muka yi saboda wannan password ne wanda muke amfani da shi wajen nuna wa mutane wani abu. To bayan ka saka haka sai ka zo shi ma nan gurin ka taɓa wannan good ɗin. So bayan ka taɓa wannan good ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan. So me yasa bai nuna mana ba ko password ɗin bai match ba? Tarkace 123. Ok, password ɗin na bambanta shi. To yauwa, kamar yadda kake gani, abin da ya sa bai nuna mana create password ba saboda na bambanta password ɗin. To ka tsaya ka kula sosai, abin da ka sa a nan shi za ka sake maimaitawa a nan daidai. Idan ka sa wani abu ba zai ce ka wuce ba. Sai ka zo ka taɓa wannan create a password ɗin, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar haka, za ka ɗan jira shi, za ka ɗan jira shi kaɗan. Bayan ka jira shi zai kawo ka nan gurin. To idan ya kawo ka nan gurin, abin da za ka yi sai ka zo nan ka taɓa wannan start ɗin. Kawai ka taɓa start. Wannan start ɗin ka taɓa shi. So za ka taɓa start ɗin nan. Za ka iya ka sa yatsan ka thumbprint ɗinka kenan, ma'ana already ya hau. To nan gurin za su nuna maka passphrase naka guda bakwai, ai guda 12.
To abin da za ka yi, sai ka taɓa view ɗin nan. Alamar idon nan ko alamar idon nan. Ehen, to wannan shine za ka taɓa saman kan nan gurin. Za su nuna maka wannan password ɗin naka guda 15. Za su nuna maka shi guda 12, kai kuyi haƙuri. Za su nuna maka shi guda nawa? Za su nuna maka shi guda 15. Sai ka ɗauki hoton shi. Ba su yadda a yi screenshot ba. Ba su yadda a yi screenshot ba. To kun gani? To na yi screenshot sun ƙi yadda. Idan akwai wata waya kusa da kai, ka ɗauki hoton shi a haka. Idan kuma babu waya kusa da kai, to ka tabbatar akwai paper da biro a kusa da kai da za ka rubuce su tas. So bayan ka rubuce su tas, sai ka yi wannan. Bayan ka rubuce su tas, sai ka zo ka taɓa wannan continue ɗin domin za su tambaye ka wasu kalmomi a gaba na wa'innan abubuwan za su tambaye ka su. Sai ka taɓa continue ɗin nan. So bayan ka taɓa continue, kamar yadda kuke gani, za su tambaye ka ka taɓa daga kan na ɗaya har zuwa na 12n gashi nan. To mu da yake mun ɗauki hoton shi da wata wayar tamu, to abin da za mu yi, za mu duba ne kawai mu ɗauka. Na farko shine gospel, na biyu city, na uku over, na huɗu crumble. To kamar yadda kake gani, idan ka sa, to wannan fa kar ka sake ka bari ka yi losing nashi. Idan ya ɓata, wallet ɗinka ya ɓata, dan da wannan passphrase ɗin guda 12, wayannan kalmomin da su ne kaɗai za ka iya dawo da account ɗinka ko da ka canja waya. To don haka kar ka yi wasa da su, lallai ka tabbata da ka ɓoye su ka adana su. Nan gurin sai ka taɓa complete, sai ka taɓa complete. Nan gurin complete backup ɗin nan. To kamar yadda kake gani, bayan ka taɓa complete backup, shikenan sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin. Shikenan ka yi creating MetaMask wallet. So kamar yadda kake gani, ka riga ka yi creating MetaMask wallet. To yanzu abin da za mu yi, za mu zo mu nuna muku yadda za ku saka extension na ita wallet ɗin. Za ka saka extension na wannan wallet ɗin a cikin MetaMask ɗinka in sha Allahu. So bari mu rubuta wannan passphrase ɗin saboda dole da shi za mu yi amfani wajen yin hakan in sha Allahu. To wa dama na ce muku wannan passphrase ɗin za ka je ka rubuta shi a paper ko a kan email ɗinka ko a kan WhatsApp ɗinka. To amma mafi shawara ka ɓoye shi a kan email ɗinka, cikin draft ɗinka inda kake ajiye bayanan ka na email akan email. To yauwa, to kun ga tunda mun gama rijistan MetaMask, to yanzu kuma za mu zo mu ɗora wannan, mu ɗora ita MetaMask kan Mist Browser, ma'ana extension ɗin da muke ta magana. To yanzu ne za ka yi extension ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, na ce wannan passphrase ɗin naku ku adana shi, ku ajiye shi a kan WhatsApp naku ko kan email naku, draft email naku inda kuke ajiye bayanai ko wani guri dai wanda dai dole za a tambaye ka shi. Za ka yi copy nashi wajen yin extension ɗin nan. Sannan ka ajiye shi inda ba zai ɓata ba kamar yadda nake gayawa, ka ajiye inda ba zai ɓata ba. In ka ajiye inda zai ɓata, wannan asaran ka ne. In ka rasa abin da ke cikin wallet ɗinka, wannan kuma kai ka sani, ba ruwa na, tunda ni na gaya maka ga yadda za ka yi. To ka tabbatar da ka ɓoye shi don shine key ɗinka, shine key master naka. To abin da za mu yi yanzu domin yin extension ɗin MetaMask a cikin Mist Browser, za mu zo mu taɓa kan Mist Browser ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan mun zo mun taɓa kan Mist Browser ɗin kamar yadda kuke gani, za mu jira ta buɗe mana. Za mu jira ta buɗe mana. Ko haka ta buɗe ma komai me ta koya ta nuna maka, abin da za ka yi kawai ka zo ka taɓa wannan alamar da kake gani. Ga wata alama nan da kake gani, sai ka taɓa ta. So bayan ka taɓa ta, zai nuna maka waɗannan abubuwan guda huɗu kamar haka. Sai ka zo nan gurin ka taɓa kan MetaMask ɗin nan. So bayan ka taɓa kan MetaMask kamar haka, za ka jira ya buɗe maka. Za mu ɗan jira ya buɗe. Network ne. To idan ya buɗe maka kamar haka, to abin da za ka zo ka yi nan gurin shine sai ka zo ka taɓa wannan I agree ɗin.
Ko da bai nuna maka wannan I agree ɗin ba, idan ya nuna maka irin na bayan nan da muka yi, ya ce get started, kamar misali ya ce ma let get started, irin wannan ya nuna maka shi a nan wajen, to kawai sai ka taɓa shi. Idan kuma haka kawai ya kawo maka, to sai ka zo ka taɓa wannan I agree ɗin. So bayan ka taɓa I agree ɗin, sai ka zo, to yanzu ba create wallet za ka yi ba, ba creating wallet za ka yi ba, za ka zo ka yi import an existing wallet kenan. Import an existing wallet shi za ka zo ka taɓa. So bayan ka taɓa shi kamar haka, sai ka ja, sai ka zo nan gun ka taɓa I agree ɗin nan. To idan ya kawo ka nan, kamar yadda na faɗa muku na ce ku rubuta wannan passphrase ɗin, zai tambaye ka su guda 12n nan. To yanzu bari mu je WhatsApp ɗinmu da muka ajiye su sai mu ɗauko su. To kamar yadda kuke gani, wa'innan su ne password ɗin guda 12n nan. Ko yanzu ka ɗauke su kai niyyar za ka buɗe wannan wallet ɗin, za ka buɗe su saboda su ne key ɗin, su ne key ɗin. To don haka kar kai wasa da su. Wannan ni ma ina creating wannan wallet ne don saboda kawai na nuna muku yadda ake yi. Sai ka danne, sai ka danne kai copy nashi. To idan a WhatsApp ne ka danne shi, za ka zo ka taɓa ɗigoggunan nan guda uku. Sai ka zo ka taɓa copy, sai ka yi copy, sai ka yi minimizing ka koma, sai ka zo ka shiga. To idan ka zo ka shiga, sai na farkon nan za ka danne saman shi. Idan ka danne saman shi, zai nuna maka wannan alamar ta paste, sai ka taɓa ta. To idan ka taɓa ta, kamar yadda kake gani, kun ga ko ina ya cike mun. Duk kalmar da nake so, to ko ina ta shiga. To abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin ka taɓa wannan confirm ɗin. Sai ka taɓa wannan confirm ɗin. To bayan ka taɓa wannan confirm ɗin, zai tambaye ka ka sa password. Sai mu saka wannan password ɗin namu. Kun tuna shi? Wannan wanda muka ce tarkace, tarkace 123. Sai muka sa wannan kalmar ba. To kai ma za ka zo ka sake maimaita shi tarkace, tarkace 123, sai mu sa wannan kalmar. To kamar yadda kake gani. To bayan ka taɓa ka tabbatar da wannan password ɗin daidai yake da wannan, sai ka zo ka taɓa wannan I understand ɗin nan. To sai ka taɓa, idan ya nuna wannan good ɗin, sai ka dawo nan gurin, sai ka taɓa import my wallet, import my wallet. So sai ka ɗan jira shi. So kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira shi. Kun ga ya ce mana wallet creation successful. Sai ka zo ka taɓa, ka zo ka taɓa wannan got it ɗin nan. Sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, ga next, sai ka taɓa ga done, sai ka yi done. To kamar yadda kake gani, alhamdulillah, sai ka zo ka taɓa wannan alamai. Alhamdulillah, mun yi extension ɗinmu na MetaMask. Alhamdulillah, successful. To idan za ka yi extension ɗinka na MetaMask, haka za ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kada ka yi mistake. Domin akwai airdrop da nake so in kawo mana wanda dole za ka yi amfani da wannan MetaMask ɗin in sha Allahu. Sannan kuma kamar yadda kake gani, bari na ɗan dubo mana wani abu a cikin group namu na ACI Arewa Crypto International Community. So saboda ina son in haɗa bidiyon ne kawai ba tare da sai na yi wannan ba. To kamar yadda kake gani, akwai wani airdrop a kwanaki da muka yi. Sai na ce ni ko me ma na ce na manta, bari in dubo shi. Kamar wannan ka ga airdrop ne wanda aka ce ana buƙatar BNB testnet token, BNB testnet MetaMask extension. To ya za a yi ka samu wannan BNB ɗin? To sai ka zo nan gurin da kake gani. Bayan ka shigo, sai ka taɓa wannan wajen search ɗin nan. Idan kana son ka yi adding ɗin BNB testnet token, sai ka zo ka taɓa nan gurin wajen search ɗin. To ku yi haƙuri dai, ban san bidiyon yayi tsawo. Na ga yana ɗauka wajen minti 20. Zan nuna muku a cikin bidiyo yadda za mu yi, zan nuna muku yadda za mu yi a bidiyo na gaba in sha Allahu. Bisalam.